إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ina yi mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan safiya ta Asabar, 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 1 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. A wannan ɗakin taro na wannan cibiya ta da addinin Musulunci ta Imam Malik Islamic Center. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagorancin duk abin da za mu faɗa ya zanto daidai, ya kuma ba mu ikon fahimtar daidai tare da aikata daidai a cikin maganganunmu da ayyukanmu. Kila idan akwai lacca da za ta bani wahala a cikin wannan azumin, ina fatan ta zanto wannan ce ta farko kuma ita ce ta ƙarshe. Na farko dai, ban sami saƙon laccar ba a yalwataccen lokacin da zan iya tsara ta ko ma in rubuta ta. Wannan ko ya faru ne saboda shi Malam Muhammad Mustapha yana ɗaya daga cikin mutanen da na riga sani a nan cikin garin Maiduguri kafin kowa. Da haka ya yi amfani da wannan sanayyar da abota da ke tsakaninmu, kawai ya faɗa mun cewa zan yi lacca, bayan ko lokacin ƙurarre ne, wanda inda wani ya faɗa mun ba shi ba, kila da ba zan yi ba. Da haka duk gibi da za a samu da cikas a cikin laccar, to ina jin zunubin zai zama a kan shi, ko kuma shi zai ɗauki kaso mafi tsoka na laifin ko kasawar da zan samu kaina a ciki wajen gudanar da wannan lacca. Ina fatan kayi gamo da zaka ɗauka. To ya gudu. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanayin da nake ciki ba yanayi ne na da zai bani damar in yi lacca irin yadda nake so ba, amma dai Ubangiji subhanahu wataala nake roƙo ya kasance na amfana, ni ma na amfanar. Abin da ya ce da ni matashiyar laccar shine wato alaƙar Alƙur'ani mai girma da watan Ramadan. Alaƙa da ke tsakanin Alƙur'ani mai girma da watan Ramadan. Ko shakka babu akwai alaƙa mai girman gaske tsakanin Alƙur'ani mai girma da wannan wata da muke ciki na Ramadan. Alaƙa ta farko, an saukar da Alƙur'ani ne a cikin wannan wata na Ramadan, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani ɗin suka yi bayani da kansu. Ubangiji ta'ala ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr." Sannan kuma ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin hakim, amran min indina inna kunna mursalin, rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim." Lafazin inna anzalnahu, ha'un ɗin nan yana nufin Alqur'ani. Lalle mun saukar da shi Alqur'ani fi lailatul qadri, a cikin wani dare.
Mai babban lamari, mai babban sha'ani. Ayar da ke cikin Suratul Dukhan kuma, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mun saukar da shi Alqur'ani a cikin dare mai albarka. Wato dare mai albarka shine dare na Lailatul Qadri. Abin da yasa daren yake da albarka shine abin da Allah ya faɗa cikin Suratul Qadr din da ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Me ya sanar da kai abin da ake kira Lailatul Qadr? Daren Lailatul Qadri dare ne guda ɗaya wanda ya fi watanni 1000 falala da daraja a wurin Allah madaukakin sarki. Ma'ana dukan wanda Allah ya zaɓe shi, ya yi masa gamon katar, ya sa shi cikin wanda suka yi aiki na alkhairi a wannan daren, irin aikin da Allah ɗin ya karɓa, to moriyar da zai samu kafin ya samu abin da ya kai wannan yawa har sai ya yi ibada a cikin watanni 1000 ko sama da haka. Wanda watanni 1000 a lissafinsu shekaru 80 ne zuwa 80 da wani abu, wanda a cikin 'yan adam ba kowa ne yake yin tsawon kwanan da zai shekaru 80 a duniya ba. Kuma ko da dai mutum ya yi shekaru 80 a duniya, ba lallai ba ne ya samu sukunin yin ibada da bautar Allah a cikin dukkanin shekarun 80 din, tunda akwai shekarun da suke na yarinta ne, na kuruciya ne, na kafin balaga ne. Akwai kuma kwanakin da dan adam zai samu kansa a cikin halin rashin sukunin da zai iya ibada, rashin lafiya ko wata matsala cikin matsalolin rayuwa. Amma a daren Lailatul Qadr kuwa mutum na iya mamaye shi da ibada gaba ɗaya. Awanni ne ababen kidayawa takaitattu, wanda duk wanda ya ci nasarar wato yin ibada a cikin su, wato daidai da wata 1000 ko sama da wata 1000. To wannan shi yasa daren ya zanto mai albarka. Shi yasa ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr, kuma ya ce mata lailatul mubaraka. Da haka a cikin wannan dare ne Allah ya saukar da Alqur'ani. Shi kuma dare ne da yake cikin goman ƙarshe, kamar yadda kowane musulmi ya sani matuƙar yana zuwa makaranta ko inda ake yin karatu. To amma saukar Alqur'ani a cikin wannan dare ita ce sauka ta farko, ba sauka ta biyu ba. Domin Alqur'ani an saukar da shi saukarwa iri biyu. Saukarwa ta farko ita ce aka yi a wannan dare, aka ɗauko Alqur'ani daga wurin da ake kira Lauhil Mahfuz. Allah ce bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz, zuwa ga wurin da ake kira Baitul Izza a saman duniya ta farko. Wannan an ɗauko Alqur'ani zuwa wannan wuri, ko an saukar da Alqur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa ga Baitul Izza a daren da ake kira daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan. Amma saukar da Alqur'ani ko ta biyu, wannan an saukar da shi daga Baitul Izza saman duniya ta farko zuwa ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kuwa ya faru ne a cikin shekaru 23, 13 a Makka, 10 a Madina bayan an yi hijira. Bambanci tsakanin saukarwar farko da ta biyu shine ita saukarwar farko an ɗauko Alƙur'anin ne gaba ɗayan shi daga Lauhil Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Wannan shine bambancin farko. Gaba ɗaya aka ɗauko shi aka ajiye shi a Baitul Izza. Amma ta biyu kuwa an karkasa shi ne kashi-kashi, kamar yadda Allah ce wa Qur'anan farqanahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Shi wannan Alqur'ani mun karkasa shi, mun rarraba shi, ba gaba ɗaya muka saukar da shi ba. Wani lokaci aya 5, wani lokaci 10, wani lokaci sura cikakkiya, wani lokaci rabin sura, dan ka samu daman karantawa mutane shi a hankali har su fahimta su iya. Idan wani kaso na ayoyi ya sauka 10 ko 15, ba za a sake saukar da wani ba sai bayan mako ɗaya ko kwana 3 ko ma kwana kaza, dan saboda mutane su samu damar koya su iya su sa cikin aiki. Farakana, mun rarraba shi, mun karkasa shi, litaqra'ahu 'ala nasi ala muktin, dan ka karantawa mutane shi a hankali. Wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi kashi kashi matuƙar saukarwa. Kun ga bambancin, wancan gaba ɗaya aka ɗauko shi, amma wannan kuma an karkasa shi, wancan a dare ɗaya, wannan kuma cikin shekaru 23. Sannan kuma ɗauko shi daga Lauhil Mahfuz zuwa ga Baitul Izza ba ta hanyar mala'ika Jibril ba ne, amma saukar da shi daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya faru ne ta hanyar mala'ika Jibril, shine jakadan Allah ko dan aiken Allah da Allah ke aikowa da adadi na ayoyi da ya nufin saukar da su zuwa ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ka ko ba komai dai Allah ya zaɓo watan Ramadan ya mayar da shi watan da ya saukar da Alqur'ani a cikinsa. Wannan ita ce alaka ta farko da ke tsakanin Ramadan da Alqur'ani mai girma.
Alaƙa ta biyu da ke tsakanin Ramadan da Alƙur'ani mai girma, alaƙa ce ta ƙiyamun layl. Domin daga cikin mafi mahimmancin ibada da mutum ke yi a cikin watan Ramadan, bayan shi azumin, akwai sallah da dare, sallar da ake kira qiyamul layl, ko mu ce mata qiyamul Ramadan, wanda manzo Allah ya faɗi falalarta a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce: "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Dukan wanda ya qiyamul layli a cikin watan Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai neman lada a wajen Ubangiji, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta mishi abin da ya taba wucewa a baya na zunubansa. Ko shakka babu, wannan hadisi na nuna falalar yin qiyamul layli, wato tsayuwar dare a cikin watan Ramadan, wanda idan an tashi yin tsayuwar dare tana da salo daban-daban da mutum zai iya yi. Ko dai mutum ya zaɓi salon adadin raka'o'i, shi abin da yake so raka'a nawa yayi, 20 yayi, 23 yayi, 30 yayi, 40 yayi. Wani haka yake so ya samu kaso mai yawa ta fuskan adadin raka'o'i. Wani kuma zai fi son abin da ya kamata ya samu tsawon karatun da ya yi, daɗewar da yake a cikin kowace raka'a, minti nawa yake yi, minti 5 ne cikin kowace raka'a, ko yakan kai minti 10, ko yakan kai minti 15. To waɗannan ababe guda biyu suna da bambanci, domin ta iya yiwa wani idan ya ɗauki salon shi abin da yake so yawan raka'o'i, ya zo ya yi raka'a 20 a cikin awa ɗaya. Wani kuma abin da yake so dogon karatu, kowace raka'a minti nawa ta ɗauka, sai ya zo ya raka'a 10 cikin minti 20. Ko shakka babu wancan ya fi dogon karatu, amma wannan ya fi yawan raka'o'i. To a cikin mutanen nan guda biyu, wanda ya fi kowa falala shine wanda ya fi doguwar tsayewa sama da wanda ya fi adadin raka'o'i. Da mutum zai zo ya raka'a 30 a cikin awa ɗaya, sai wani ya zo ya yi raka'a 11 a cikin awa ɗaya, mai raka'a 11 nan ya fi falala a wajen Allah sama da mai raka'a 30. Tunda abin da ake so a cikin sallar dare, a cikin qiyamul laili, shine doguwar tsayuwa. Shi yasa da Allah ya ba da labarin sallar, bai ba da labari da kowane irin abu ba sai tsayuwa. Bai ce ba dogon ruku'i, bai ce ba dogon sujada, bai ce ba adadin raka'o'i, sai ya ba da labari da alqiyam, tsayuwa. Yace: "Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila." Ya kai wanda yake lulluɓa da daddare ya kwanta barci, ka tashi cikin dare ka tsaya. Sai aka ba da labarin tsayuwa sama da a ce ka yi adadin raka'o'i, ka yi sujada da yawa, ka yi ruku'i da yawa, sai aka ce ka yi tsayuwa mai yawa. Qumil laila, tsaya wa dare gaba ɗaya. Kuma ma hoton da za mu kalla na qiyamul layl din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda hadisai suka nuna cikin Sahih Bukhari, ko shakka babu tsayuwar da yake tafi adadin raka'o'i yawa. Na farko dai Aisha ta ce, Allah shi kare da a gare ta, manzon Allah bai taɓa tsallake raka'a 11 ba a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan, raka'a 11 yake yi. Na biyu kuma ita da kanta Aisha ta ce, na ga annabi yakan tashi yayi qiyamul laili. A wata riwaya ta ce har kafafunsa su kumbura, a wata riwaya ta ce har kafafunsa su tsatsage. Sai malamai suka haɗa riwayar guda biyu cewa mataki na farko da kafa take yi sakamakon dadewa a tsaye shine za ta kumbura, sannan bayan ta kumbura daga baya kuma za ta tsage din kenan. Shi yasa a kowace riwaya abin da Aisha ta faɗa gaske ne, annabi yana doguwar tsayuwar da har kafafunsa suna kumbura. Kaga ko dan mutum ya zo ya raka'a 30 cikin awa ɗaya, ba abin da zai sa kafarsa ta kumbura. Amma idan mutum na son ya jarraba ya gani kafafuwansa za su kumbura ko ba za su kumbura ba, ya raka'a biyu a cikin awa ɗaya ya gani, ya ji wace irin gajiya zai tara wa kansa a cikin wannan tsayuwar. To wannan ya fi falala a wurin Allah sama da yawan raka'o'i. To idan mun yadda tsayuwa ita tafi falala a cikin qiyamul layl sama da yawan ruku'i ko adadin raka'o'i, menene ake karantawa lokacin da ake tsaye? Tasbihi ake yi? Karatun tahiyya ake yi a tsaye? Salatin annabi ake yi? Ansa da za ku bayar, a'a. To me ake karantawa? Kowa ya san Qur'ani ake karantawa. To ashe kenan wannan ita ce fuska ta biyu ta alaƙar Alƙur'ani da watan Ramadan. A cikin Ramadan ana yin tsayuwar dare. Tsayuwar daren nan mafi muhimmancin abin da ake karantawa a ciki Shine Alqur'ani mai girma, dogon karatu da ake yi. Abdullahi dan Mas'ud ke cewa na yi sallar dare tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saura kaɗan in yi mummunan aiki. Sahabbai suka ce, menene mummunan aiki? Yace saura kaɗan in fita daga sallah in ƙyale shi yayi kayansa shi kadai, dan na tsaya har na gaji bai yi ruku'i ba. Salim Maula Abi Huzaifa ya ce na zo wajen Annabi wata buƙata ta da daddare, ina zuwa shi kuma ya tayar da sallah, ya shiga sallar dare. Sai na ce to bari in jira kila yanzu zai gama. Sai ya kamo suratul Baqara yana ta yi, ya yi ruku'i, ya yi ruku'i, bai yi ruku'i bai. Yace to kila dai sai ya yi raka'a 100 sannan zai, sai ya yi aya 100 zai ruku'i. Ya yi aya 100 bai ruku'i ba. Yace kila sai ya yi ta 200, ya yi 200 bai ruku'i ba. Manzo Allah ya karance suratul Baqara gaba ɗayanta, izu 5 ba kaɗan. Ya karance suratul Ali Imran, ya karance suratul Nisa'i, sannan ya ruku'i. Ma'ana abin da muke kasawa cikin kwana 5, manzon Allah ya karanta shi a cikin raka'a ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai yake nuna mana riba ga mai ibada a cikin sallar tarawihi ko qiyamul laili. Ribar ta shine yayi dogon karatu ko ya je masallacin da ake yin dogon karatu. Ko shakka babu ya fi lada sama da masallacin da yake yin adadin rakawoyi. Kun ga ko a tsaye ɗin nan abin da ake karantawa shine Alqur'ani mai girma, shi ne abin karantawa a wannan lokaci. Da haka wannan ita ce alaka ta biyu ta alaka ta Alqur'ani mai girma, wato ainihin da watan Ramadan, yawan karanta shi a cikin qiyamul layl. Ko ma in ba ke kike karantawa ba, yawan sauraron wanda yake karantawa idan kina bin limamin da yake yin dogon karatu a masallacin da kike yin sallar tarawihi ko kike sallar tahajjudi. Ko shakka babu wannan riba ce. Wannan shine sirrin da yasa Ummuna Aisha, Allah shi kare ta a gare ta, bawanta ne yake mata limanci wajen sallar dare, to shi kuma bai haddace Alqur'ani ba. Idan za a bi ta haddasa zai ga gajejjerin rakawoyi ne, dandanan ayi ruku'i, tunda bai haddace wani abu mai yawa ba. Sai ta ba shi dama ya ɗauki Alqur'ani ya buɗe a hannun shi ya rinka karantawa dan dai ayi dogon karatu. Kuma wannan shine sirrin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da al'umma: ko da za ka yi sallar dare ko baka haddace wani abu mai yawa ba cikin Alqur'ani, ana son a yi dogon karatu, ke ko baki haddace waɗansu ababe ba, kila izu 1 kika haddace cikin Alqur'ani ko izu 2 kika haddace a cikin Alqur'ani, to kaga ko shakka babu ba za ki iya dogon karatu a dogon tsayuwa yadda za ki more ba. To amma sai manzon Allah ya ba da lasisi cewa ya halatta kai ta maimaita ko da sura ɗaya ne dan dai ka samu dogon karatu din. Gashi shi aka saukarwa da Alqur'ani, amma ya taɓa yin qiyamul layli da aya ɗaya a cikin suratul Ma'ida, faɗin Allah ta'ala: in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Manzon Allah ya ta maimaita ta a cikin qiyamul layli dinsa, tare da cewa shi aka saukarwa da Alqur'ani, shi ya kamata ya fi kowa haddace shi ko sane shi, amma ya ta maimaita wannan domin ya nuna mana halacci. Idan kina cikin wanda su haddace Qur'ani sosai ba, izu ɗaya kika haddace kuma kina son ki dogon karatu, kina son ki doguwar tsayuwa, kina son ki awa 1 kina sallah din ko awa 1 da rabi, kuma baki haddace komai ba sai izu 1, sabbi hisma rabbikal a'la zuwa min aljinnati wan nas. Shikenan, raka'a farko sai ki tun daga farkon suratul sabbi hisma rabbikal a'la har zuwa ƙarshen watini wa zaitun. Raka'a ta biyu sai ki ɗauki daga ikra bismi rabbikal ladhi khalaq zuwa min aljinnati wan nas. Idan kin tashi raka'a ta gaba sai ki sake koma sabbi hisma rabbikal a'la, ki ta maimaitawa, ya halatta ki ta maimaitawa. Idan izu 2 ne kika haddace kuma ki wannan, idan izu 3 ne kika haddace, gwargwadon abin da mutum ya haddace yawan sa, gwargwadon yadda zai sami jari ko guzurin sa na kiyamul laili. Shi yasa a nan Alqur'ani yake da muhimmanci na mu karanta shi mu haddace shi. Duk wanda ya haddace Alqur'ani ya more, wanda ko duk bai haddace Alqur'ani ba me gaskiya kan wanda ya haddace Alqur'ani ya more. Ni dai na san haka, wanda ya haddace Alqur'ani ya more. Ina faɗa ne dan ku ji haushi kuma ku haddace. Gaskiya duk wanda bai haddace Alqur'ani ba an gama da shi. Abin tausayi ne ƙwarai da gaske. Za ka gaskiya ina jin tausayin ku in ba ku haddace ba. Ma'ana wai dan ku yi zuciya ku ce mu ma dai bari mu daura damara daga nan zuwa ƙarshen Ramadan mu ga me za mu samu, ko daga nan zuwa shekara mai zuwa mu ga mu ma me za mu samu. Dan haka alaka ta Ramadan da Alqur'ani ita ce alaka ta qiyamul layl. Alaka ta uku, alaka da ke tsakanin Ramadan da Alqur'ani mai girma, Ta tabbata ne cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito. Hadisin na nuna mana cewa a kowace shekara watan Ramadana ya zo, mala'ika Jibril ke sauka ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo su rinka karanta wa juna Alqur'ani shi da mala'ika Jibril. Wani lokacin manzon Allah ne zai karanta, mala'ika Jibril yana sauraron sa. A wani lokacin kuma mala'ika Jibril ke karantawa, manzon Allah yana sauraron sa. Wannan ya karanta, wannan ya saurara, wannan ya karanta, wannan ya saurara. Manzon Allah ce a shekarar da zai bar duniya sai da mala'ika Jibril ya sauka suka sauke Qur'ani har sau biyu ta irin wannan hanyar ta karanta in saurara ko ni in karanta kai ka saurara. Yace sai wannan ya zanto kamar sanar da ni ake cewa kwanaki na sun zo ƙarshe a cikin wannan duniya. Haka ko abin ya tabbata, manzon Allah bai sake maimaita wani azumi ba daga wannan azumin. Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga ko shakka babu, saukar mala'ika Jibril kuma a cikin watan Ramadan, bai sauka cikin Shawwal dan ai haka ba, bai sauka cikin Sha'aban dan ai haka ba, bai sauka cikin Rajab dan ai wannan ba, ko cikin Zulhijja bai sauka ba dan su yi wannan da manzon Allah, sai cikin Ramadan. Wannan nuni ne zuwa ga cewa akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Alqur'ani mai girma da watan Ramadan. Waɗannan ɓangarorin alaƙoƙi guda uku sun isa su nuna mana muhimmancin Alqur'ani a cikin wannan wata. Sun isa su ja hankalinmu kan cewa yana daga cikin abin da za mu baiwa muhimmanci a wannan wata yawan karatun Alkur'ani mai girma. Ko musamman Allah maɗaukacin sarki ya faɗaitar, ya yabi bayi da suke karanta littafinsa. Ya ce innal ladina yatluna kitaballah wa aqamus sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Innal ladhina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suka ciyar daga abin da muka arzuta su da shi a sirrance da a bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. Irin waɗannan kamar sun yadda da wata hada-hada ta kasuwanci ce wanda babu karaya a cikinta, babu hasara a ciki. Karatun Alkur'ani hada-hada ce ta kasuwanci wadda babu karaya a cikinta. Liwafiyahum ujurahum, sun yi hakan ne domin Allah ya cika musu ladan su a gobe kiyama. Wa yazidahum min fadli, kuma ya musu ƙari daga cikin falalarsa. Innahu ghafurun shakur, lalle Allah mai gafara ne sannan mai yabo ne dangane da aikin da bayinsa mummune suka yi, mazan su ko mata. Wannan na jan hankalin mu kenan wajen mu zama cikin wannan ayarin da Allah ya ambace su a cikin wannan sura, Suratu Fatir, cewa bayi ne da suka yadda da wani kasuwancin da babu hasara a cikinsa, babu karaya a cikinsa, ba koma baya a cikinsa. Alaka ta huɗu daga cikin abubuwan da ke nuna alaka tsakanin Alqur'ani da kuma watan Ramadan, hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce as-siyamu wal qur'anu shafi'an lil abdi yawm al-qiyamah. Wato da Alqur'ani da azumi za su ceci bawa a ranar tashin kiyama. Azumi zai ce ai rabbi manatuhu at-ta'am wa shahawa fa shafi'ni fihi. Ya Ubangiji, na hana shi abinci ya ci abinci da rana, na hana shi sha'awar matarsa da rana, don haka ka bani cetonsa. Alqur'ani zai ce ya rabbi mana'atuhu an-nawma bil layl, na hana shi barci da daddare, lokacin da barci ya fi daɗi shi kuma ya hana idansa barci saboda rayar da dare da karatun Qur'ani. Fa shafi'ni fihi, da haka ya Allah ka bani cetonsa. Manzo Allah ce fa yushaffa'ani, sai a ba da ceton wannan bawa ga Alqur'ani da kuma azumi, sai su ceci bawa sai ya samu shiga gidan aljanna. To kun ga wannan akwai alaka ta yadda manzon Allah bai zaɓo ta ibada ya haɗa ta da azumi ba, Wajen cewa suna taron dangi da juna su ceci bawa, sai ya zaɓi karatun Alkur'ani, sai ya zaɓi azumi. Sai wannan ya nuna mana cewa ba ma wai azumin watan Ramadana ba, ko da azumi na Litinin da Alhamis, ko da azumi na ramuwa, ko da azumi na kafara, mustahabbi ne mutumin da yake akwai azumi din a bakinsa ya rinka karanta Alkur'ani, domin ya dace da cewa da Alkur'ani da azumin su yi taron dangi da juna don su cece shi a ranar tashin kiyama, tunda manzon Allah ya haɗa su cikin hadisi ɗaya cewa za su yi ceto. Wannan ko da azumin Litinin da Alhamis ne, ko da azumin nafila ne da mutum yake yi, ya kamata ya samu waɗansu awanni a cikin yini da zai karanta Alkur'ani mai girma. Wannan alaka ta huɗu kenan da ke ɓangare na huɗu kenan da ke nuna alaka tsakanin Alkur'ani mai girma da kuma wato ainihin azumin watan Ramadan. Sannan kuma alaka ta biyar, wadda a ita zan takaita kafin in faɗa abubuwan da za su biyo baya, da ke nuna alaka da ke tsakanin, ko abu na biyar da ke nuna alaka da ke tsakanin azumin watan Ramadan da Alqur'ani, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya ya nuna wa al'umma kan cewa wanda ya fi cancantar ya jagoranci mutane a sallah, sallah a matsayinta na sallah, kowace irin sallah, ta farilla ce ko ta nafila, ballantana kuma ta kiyamul laili, ya zanto cewa ya fi kowa iya karatun Alkur'ani. Kuma Umar dan Khattab a lokacinsa ya fito masallaci da daddare shi da wani adadi na sahabbai, sai suka ga mutane suna sallah kashi-kashi, nan ga mutum uku, ɗaya na musu limanci, can ga mutum biyar da jagoransu guda ɗaya, suna sallah kashi-kashi, yusalluna auza'an. Sai wani daga cikin wanda suke tare da Umar cewa ina ma waɗannan mutanen su haɗu ƙarƙashin limami guda, a madadin sun kasu wannan mutum uku ɗaya na musu limanci, can mutum huɗu, can mutum biyar. Daga nan sai suka duba a cikin su wa ya fi iya karanta Alkur'ani, sai suka samu ciki akwai Ubayyu bin Ka'ab. Sai aka zaɓi limamai guda biyu da za su rinka yawa mutane limanci na sallar tarawihi, kuma aka zaɓo, aka darje, aka duba wanda suka fi kowa har dan Alkur'anin da iya karanta shi, irin su Ubayyu bin Ka'ab. Umar dan Khattab da kansa da ya dawo wata rana ya ga suna sallah a bayan limamin, sai farin ciki ya kama shi. Wanda Ubay bin Ka'ab ko shakka babu yana ɗaya daga cikin mutanen da manzon Allah ya musu shaida da cewa idan ma an tashi koyan Alqur'ani a koya a wajen su ko cikin sahabbai din. Yace khudhul qur'ana min arba, ku koyi karatun Alqur'ani daga wajen mutum huɗu. Mutum na farko Salim Maula Abi Huzaifa, mutum na biyu Abdullahi bin Mas'ud, mutum na uku Ubay bin Ka'ab, mutum na huɗu Mu'adh bin Jabal. Maza Allah ce in kun tashi koyon Qur'ani ku koya a wajen su. Wannan kansa shaida ce akan cewa tunda har qiyamul lailin ma da ake yi ana neman wa ya iya karatun Qur'ani, wa ya haddace ya iya rera shi. Dan manzo Allah na cewa zayyinul Qur'ana bi aswatikum fa inna sawta al-hasana yazidu al-Qur'ana hasanan ko yazidu al-Qur'ana husnan. Wato ku ƙawata Alqur'ani mai girma da harsunanku, ma'ana ku yi wa Alqur'ani ado da kwalliya da kyakkyawan murya da Allah ya baku. Yace domin kyakkyawan murya tana karawa Alqur'ani din kyau. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yawo gidajen sahabbansa da daddare ya ji suwa suke kiyamul layl, ya biyo ta gidan Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare da gare shi, to mutum ne mai daɗin murya. Sai manzon Allah ya tsaya ya daɗe yana saurare shi yana kiyamul layl. Abu Musa al-Ash'ari bai sani ba. Sai da aka wayi gari manzon Allah yake faɗa masa, yake cewa da ka ganni jiya lokacin da na tsaya a kusa da gidanka kana kiyamul layli, ai na daɗe a wurin a tsaye. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud, hakika an baka sarewa ko algaita irin ta iyalan gidan Annabi Dawud. Abinda maza Allah ke nufin sarewa ko algaita, yana so ya kwatanta kyakkyawan murya da daddaɗan sauti da Abu Musa al-Ash'ari ke da shi kamar na zurriyar gidan Annabi Dawud. Dan Annabi Dawud yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah bai wa daɗin murya, Annabi Dawud alaihi salam.
Sai manzo Allah ce, kai ka ce kai kana cikin zurriya ta gidan Annabi Dawud alaihi salam. Sai Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, ai da a ce na san kana tsaye a wajen kana saurare na, ya Rasulullah, da na ƙawata Alqur'ani din da muryata dan in faranta maka rai sama da irin yadda na yi a lokacin ban san kana saurare na ba. To wannan duk dalilai ne da suke nuna alaka tsakanin Alqur'ani mai girma da watan Ramadan. To tunda akwai alaka mai girma, ashe bai kamata mu raba su ba. Yanzu sai mu bi waɗancan alaƙoƙi mu gani, wane ne ya gaskata wannan a cikin mu a aikace, cikin waɗannan alal aƙalli alaƙoƙi guda, kar ma su kai biyar, mu ɗauki uku daga cikin su ko huɗu, mu ɗauki uku daga ciki, mu ga yaya mun gaskata wannan a cikin azumin da muke na Ramadan. Yau dai muna kwana 7 ga watan Ramadan, ma'ana mun kusan cinye goman farko cikin watan Ramadan. Ana nan da an yi sati guda sai ka dana cewa mun yi rabi, saura rabi. Haka kwanakin suke tafiya idan dan adam bai ribace su ba. Alaka ta daga cikin alaƙoƙi guda uku da nake son in tabbatar cewa mun gaskata su a cikin ayyukan mu, ma'ana wa ke samun dama ta tsaya da daddare da kanta, ko ita da mijinta, ko kuma a wani masallaci, ta ƙulla wannan alaƙar da ke tsakanin watan Ramadan da Alƙur'ani mai girma ta fuskar ƙiyamun layl, ta samu tsayawar awa ɗaya mafi karanci, ko awa ɗaya da rabi, ko wanda za ta yi awa 2 a ce a kowane dare tun daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe. Nake ganin idan mun ɗauki abin, mu ɗauka cewa mafi tsawo awa 2, tsaka-tsakiya awa 1 da rabi ko awa 1 da minti 20 zuwa 1 da rabi, mafi karanci awa 1. Lalle duk wanda za ta yi ƙoƙarin haka, ko mutum ya yi ƙoƙarin haka, ko shakka babu ya kulla alaka mai girma tsakanin Alƙur'ani mai girma da kuma watan Ramadan. Da rana yana azumi, da daddare kuma yana raya wato ainihin daren da Alƙur'ani mai girma. Kuma sallar dare aba ce mai falala. Na taɓa karanto mana hadisin Abdullahi dan Umar, Allah shi kare ta a gare shi. Ya yi mafarkin an kama shi an tafi da wuta da shi. Da aljanna aka nufa, da aka je aka dawo kuma kawai sai ga an kama titin wuta da shi a cikin mafarki. Kafin a karasa sai ya farka. Allah ya taimake shi kenan. Da gari ya waye hankalinsa ya tashi, sai ya faɗa wa ‘yar uwarsa Hafsa bintu Umar, tunda tana ɗaya cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ga abin da ya faru. Shin wannan na nuna razani ga Abdullahi dan Umar, mutum ya mafarki ya tafi wuta? Sai manzon Allah ya kwantar da hankalinta, ya kwantar da hankalin Abdullahi dan Umar da cewa ni'imar rajulu Abdullahi, ai madalla da mutum Abdullahi dan Umar. Wannan mafarkin baya nuna cewa zai yi hasara gobe kiyama, tunda dai ba riga aka je ba, ya dawo wa ko kuma ya farka kafin aje. Sai manzon Allah ya ƙara da cewa law kana yusalli min al-layl, ina ma a ce zai rinka yin qiyamul layl. Abin nufi shi mutumin kirki ne, amma kuma ina ma a ce zai rinka yin qiyamul layli dan ya ƙarawa kansa kirki. Wato abin nan da Hausa yake cewa wai in ma kana da kyau to ka ƙara da wanka, sai wankan ya ƙara mutum kyau. Amma duk kyan mutum idan baya yin wanka kuma sai an ga cikas tattare da shi kenan. Abdullahi dan Umar ce tun daga wannan ranar ban ƙara yin fashin qiyamul layl ba, kullum sai na yi qiyamul layl. To wannan Abdullahi dan Umar kenan ma da yake cikin sahabbai, wanda sahabbai suna da bishara a jumlace cikin Alqur'ani mai girma cewa Allah ya yi musu gafara, radiyallahu anhum wa radwan wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada, zalika al-fawz al-azim. Suna da wannan bishara cewa Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi, kuma ya yi musu tanadin gidan aljanna. To amma tare da haka ga irin abin da suke da kwazon da suke da himmar da suke da kiyamul lailin da suke. Gashi annabin kansa yadda yake tsayawa har kafarsa ta tsage. Ummu na Aisha take cewa zaka dorawa kanka wannan wahala bayan an gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka da abin da zai zo nan gaba. Shi kuma sai ce afala akunu abdan shakura, to dan an gafarta mun shikenan ba zan zama bawa mai godiya ga Ubangiji ba? Ai ya kamata ya zama bawa mai godiya ga ubangijinsa, tunda dai Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ga irin yadda sahabban su suka riƙa nacewa wajen qiyamul layl, ga irin yadda Allah ya yabi masu qiyamul layl din cewa Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wato hakarkarin su na yin nesa da wurin kwanciyarsu. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon ubangijinsu ko suna bautar ubangijinsu don jin tsoron azabarsa da kwaɗayin lada da ke wurinsa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su da shi na dukiya. Allah ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Babu wata rai da ta san me aka yi mata tanadi, aka yi tattali, aka ɓoye, aka ajiye mata na farin ciki da walwala da jin daɗi gobe kiyama. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon irin abin da suke aikatawa na kyakkyawan aiki. Kaga wannan aya yabo ce ta masu kiyamul layl. Haka wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, waɗanda suke kwana tsaye a wurin a gaban Ubangiji suna sujada suna yin tsayuwa. Wato kaga kenan suna qiyamul layl kenan. Duk wannan ayoyi da ɗanban hadisai da ke cikin Sahih Bukhari yabo suke ga masu qiyamul layl. Dan haka sai mu yi ƙoƙarin kulla wannan alaka tsakanin azumin da muke da rana da qiyamul lailin mu da daddare da za mu yi ta. Amma in za mu yi qiyamul layl sai mu yi ta bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai mu sani cewa yin ta a masallaci cikin jam'i ya fi falala sama da mutum yayi a gida. Sai fa in mace bata sami izinin ta je masallaci ba, to sai ta zauna ta yi a gida. Amma matuƙar ta sami izinin ta je masallaci, yi a masallaci ya fi falala sama da yin ta a gida. Ba kaman sauran nafulfuli ba ne na yau da gobe. Sauran nafulfuli na yau da gobe wanda ba na azumin Ramadana ba, ka yi su a gida ya fi, tunda manzo Allah ya ce afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafificiyar sallah da mutum zai yi ita ce wanda yayi a ɗakin sa, sai fa in ta farilla ce, to wannan gare je masallaci. To amma idan kiyamul layl ne na Ramadan, ita gara ka je masallaci sama da mutum ya tsaya yayi a ɗakin sa. Sannan kuma mu fifita doguwar tsayuwa akan adadin rakawo'i. Sannan kuma mu fifita bin limami wanda yake baiwa Alqur'ani haƙƙinsa wajen karatunsa, ba wanda yake gaggawa ko hanzari ba. Ba ta akai dole sai mutum ya sauke Alqur'ani a cikin watan Ramadana ba. Ko da sura ɗaya zai ta maimaita, ya kai suratul Baqara ya dawo, ya kai suratul Baqara ya dawo, kiyamul layl ɗin ta ya. Amma abin da ake so a samu karatun mai kyau, karatun mai tsafta, ta yadda mai sauraron ka idan yana jin larabci zai ji kowace aya da ka karanta ka isar masa da wani sako wanda zai ratsa zuciyarsa, wanda zai ƙara musu tsoron Allah da takawa da kaskantar da kai ga Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shine babban abin da ake buƙata, ba wai mu shiga sallah muna gaggawar ya za mu mu kare ba. Sannan kuma ku kiyaye cewa da dama a masallatan da bayan an kammala kiyamul laili ko an kammala sallan tarawih raka'a 11 ko 13, sai kuma liman ya waiwayo sai ya ce yau sallar mu ta dare wato muna da nafila raka'a 6 sallama 3, raka'a kowace raka'a mutum zai karanta Fatiha da sura kaza kafa kaza. Wannan duk ba su da asali cikin addini. Abin nan da liman yayi tare da mutane shine abin da ya dace da sunna. Amma abin da yanzu yake ba su labari na ga wata sallah mai ladan kaza ko ladan annabawa kaza ko ladan mala'iku kaza ko ladan waliyai 41 ko wani abu, duk waɗannan labarai ne wanda ba su da asali cikin addini. Abin da yake mai asali cikin addini shine yawa mutane limancin da karatu mai kyau, adadin raka'a 11 ko raka'a 13, kamar yadda hadisin Ummu na Aisha ya nuna. Wani hadisin ya ce raka'a 11, wani hadisin ya ce raka'a 13. Wannan shine abin da yafi komai muhimmanci a cikin qiyamul layli. Kowace ɗaya daga cikin mu ta ji cewa idan qiyamul layli din ta barka tana jin takaicin kamar ta yi hasaran wani abu na dukiyarta. Kowane ɗaya daga cikin mu lokacin da yake qiyamul lailin ya rinka jin ɗanɗanon haka a cikin zuciyarsa, sama da yadda yake jin ɗanɗanon wani abu mai daɗi da ya sa akan harshensa. Wannan shine abin da ke nuna bunƙasar imanin mutum da tsoron Allah sa da kuma takawarsa. Riba ce a ce kin saurari Alqur'ani gaba ɗayansa cikin watan Ramadan, ko da ba ke kika karanta ba, kunnen ki ya ji liman na karantawa. Inda hali ma ga Alqur'anin auren kin buɗe kina bi. Wannan ba ƙaramin riba bace a cikin rayuwa a wurin mutum musulmi. Abin takaici ne a ce mutum tun da yake bai taba jin Alqur'ani daga farkon sa har ƙarshen sa ba, har yanzu yana nan ta yadda in an ja wata aya bai sani ba ko Qur'ani ne ko ba Alqur'ani ba ne, sai in an yo kasa kasa wajen sul ilafi sannan zaki kama tasha. Amma idan an yi sama sama wajen sunan suratul Kahfi sai ina ne, kuma kin daina jin yaran sai an sake dawowa. Wannan ba karaman hasara ba ce ba cikin rayuwa. Ina ganin yana da kyau ya kasance an dage ta wannan fuska. Fuska ta biyu, Da ya kamata mu kulla alaka tsakanin Ramadan din da Alqur'ani a cikin ayyukanmu na yau shine yawan mu mu karanta da kanmu bayan a kiyamul lail din da za mu je mu bi liman. A kowane yini izu nawa kuke yi? Mai dabara a cikin watan Ramadan shine wanda zai ware abin da ake kira alhizb. Cikin sahabbai akwai wanda ya ɗaukan wa kansa ka'ida ta cewa duk kwana 10 sai ya sauke Alqur'ani, a wata ɗaya zai sauka uku kenan. Akwai wanda ya ɗaukan wa kansa ka'ida duk sati ɗaya sai ya sauke Alqur'ani, a wata ɗaya zai sauka huɗu kenan. Akwai wanda ya ɗaukan wa kansa ka'ida duk kwana 5, akwai mai ka'idar duk kwana 3. An ruwaito waɗansu daga cikin tabi'ai ma akwai wanda kullum sai ya haddace Alqur'ani, kullum sai ya karanta daga farko har ƙarshe. To wannan yana da wahala, ba kowa ne zai iya yi ba. Cikin mutum 100 ko da mahaddatan ba kowa ne zai iya samun wannan ƙarfin halin da himma da ƙwazo ba. Amma mu ɗauki mafi ƙarancin abin da hadisi ya faɗa. Manzon Allah ya ce dukkan wanda ya karanta Alqur'ani a cikin abin da bai kai kwana 3 ba to bai fahimce shi ba. Sai wannan hadisi ya ba mu cewa ashe mafi ƙarancin lokacin da zaki karanta Alqur'ani shine kwana 3. Wato kullun izo 20 20 kenan, 20 sau 3 ya zama izo 60 kenan. To kila zai wahala a ce ga wani ya ɗauki wannan kullum duk kwana 3 ya sauke Alqur'ani, amma dai mu ɗauki tsaka-tsakiya, kowane kwana 7 ko kuma kowane kwana 10. Na tabbatar da yawa daga cikin ku za su iya wannan, sai dai sun ɗauki abin ne yana da girma, shi yasa ba su fara jarrabawa ba. Amma da za su jarraba to da sun yi. Akwai kuma wani abu mai sauƙi da za ku yi, kwanaki na faɗa muku shi, na yadda mutum zai haddace Alqur'ani, yadda mutum zai karanta, zai riƙa sauke Alqur'ani a cikin kwanaki ba masu yawa ba, kwanaki waɗanda suke tsaka-tsakiya, sannan kuma ba tare da ya ɗauki wani lokaci ba a cikin yini. Idan kullum za ki karanta izu 5 na Alqur'ani, wannan na nuna a kwanaki nawa za ki sauke Alqur'ani? Kwanaki 12. Domin kwana 6 izu 30, kwana 6 izu 30, izu 60 kenan, kwana 12. To idan za ki ɗauki ka'idar kullum ki karanta izu 5 a yini, za ki iya raba shi bayan salloli guda 5. Idan kika yi sallan asubahi, kar ki tashi daga wajen sai kin karanta izu 1, izu 1 kadai. Idan kika yi azhar haka, la'asar haka, magariba haka, isha'i haka. Abu ne mai sauƙi, domin karanta izu 1 magana ce ta minti 15 zuwa minti 20. Duk nauyin bakinki minti 30 kin karanta izu 1. Amma ni ina ganin duk wanda waye bai karanta izu 1 ba sai da aka yi minti 30, ko shakka babu yana da nauyin baki. Amma wanda yake tsaka tsakiyar mutum, ba mai sauri da yawa ba, ba mai nauyin baki ba, zai iya kowane minti 15 zuwa 20 ya karanta izu 1. To kawai bayan sallar farilla sai ki zauna sai kin karanta izu 1. Ma'ana idan kawai wannan zaki kullun izu 5, kwana 12 kin sauke Alqur'ani. Kin ga wannan ba zai ɗauki lokacin ki mai yawa ba. Ba za ki ji ma a jikinki cewa kin warewa Alqur'ani wani abu mai yawa ba. Ba wanda za ta yi rowa da wannan lokacin. Sai dai kawai yanayi na azumi ya zanto cewa bayan magrib kila mutum ba zai iya wannan ƙoƙarin ba, tunda akwai buɗe baki da sauransu, ko ba haka ba? To sai mutum ya karkasa abin da ya kamata magariba ta samu, ya baiwa sallar asubahi da sallar azhar. Da safe bayan sallar asuba izu 1.5, bayan sallar azhar ma izu 1.5, bayan la'asar izu 1, magariba kuma ba komai, bayan isha'i 1. Wannan mutum zai iya yi. Har yanzu dai kin ga kin samu dai izu 5 din kenan a kowane yini. Kwana 12 kin sauke Alqur'ani. A cikin Ramadan sai kiga kin yi sauka 2.5 ko wani abu makamancin haka. Wannan kan ba ƙaramin riba bace a cikin rayuwa. Da haka in mutum ya ware wani adadi cewa kullum zai sauke Alqur'ani mai girma, a'a wato kullum zai karanta wani abu a cikin Alqur'ani mai girma, wannan ba ƙaramin riba bace. Idan izu 5 yayi miki yawa, to shikenan ya ɗauki izu 3. To wannan kuma kwana 20 zaki sauke Alqur'ani kenan. Domin kowane kwana 10 izu 30, kwana 10 izu 30, kin ga kwana 20 ne zaki sauke Alqur'ani mai girma. Izu 3 kuma ba zai miki wahala ba. Idan wannan ya miki nauyi, ki ɗauki izu 2. Duk ragwanci bai kamata ki wuce izu 2 ba. To kuma izu 2 kenan a cikin watan lalle zaki sauka. Ko shakka babu a cikin watan Ramadana zaki sauke Alqur'ani mai girma. Shi amfanin ka kama Alqur'ani daga farko ka kai shi ƙarshe. Akwai ɗimbin riwayoyi daga wajen sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da suke nuna falalar yin addu'a ta alkhairi ga mutumin da ya sauke Alqur'ani daga farkon sa har ƙarshe, idan yayi tana cikin addu'o'i da ake sa ran karɓa.
sama da kowace addu'a. Waɗansu ma sun kasance ko da shi kaɗai yake karanta Alƙur'ani, duk ranar da zai sauke ayoyin ƙarshe da zai karanta wanda da su zai kammala sauka, sai ya kirawo matansa da 'ya'yansa, har yara marasa wayo ko wanda suke barci sai an ɗauko su an kwantar da su a wajen, dan lokacin da zai sauke ya kasance duk iyalan gidansa suna wajen. Ya roƙi Ubangiji dan alkhairi ya gama da gidan gaba ɗaya. Mujahid yake faɗawa almajirinsa, ya ce da Allah kwana nawa kake sauke Alqur'ani? Yace duk kwana 7. Yace to duk ranar da zaka sauka ka kira wani kawai in zo in zauna a wajen, ka sauke ni ina zaune a wajen, ka yi addu'a ina wajen, na tabbatar alkhairin abin ne ma zai same ni. Shi ba shi ya karanta ba. Haka Anas dan Malik ma yake, haka waɗansu da dama daga cikin sahabbai ko tabi'ai suke yi. To kun ga wannan ba karaman riba bace ba, ya kasance kin ɗauki wannan tsarin a cikin rayuwar kin mayar da Ramadan ɗinki kin a lokacin gaba ɗaya kin mamaye shi da ayyukan alkhairi. Sannan abu na uku shine waɗanda suke ba su haddace ba suna son su sa himma wajen haddace Alqur'ani. Ko shakka babu yin amfani da Ramadan wajen hadda Alqur'ani ba ƙaramin riba bace ba, riba ce babba. Dan lokacin da kike yi ga har daɗin, ga falalan karatun Alqur'anin, ga falalar an yi shi a cikin Ramadana, wato sai zanto nurun ala nur. Shi Ramadana wata ne mai albarka, lokaci ne mai albarka, kwanaki ne masu albarka gaba ɗayan su. Kowane minti ɗaya ba a san mutum ya hasararsa. Idan kika zo kika ce zaki ɗauka a cikin Ramadana kowane yini ɗaya zaki haddace aya 5, ba za ki ƙara ba akan 5 ko mun kwarin har da ki. In kin haddace 5 ɗin nan zaki ta maimaita ta ne har sai ta zauna akan ki kamar suratul Fatiha. Ma'ana idan kika yi kwana 10 aya 30 kenan, a kwana 10 kai aya 50 kenan, sai ƙara wata kwana 10 aya 50, a cikin Ramadan sai ki haddace aya 150. Ai wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. To ballantana mai kaifin hankali da ƙwazo da kaifin ƙwaƙwalwa wanda za ta iya haddace aya 10 a yini. Ma'ana a watan Ramadan gaba ɗaya kenan ta haddace kusan aya 300 kenan a cikin watan Ramadan, aya 300, abinda ya fi suratul Baqara yawa kenan, ya wuce suratul Baqara ya shiga cikin suratul Ali Imran. Ma'ana sama da izu 5, ta kusan haddace abin da ya kai izu 6 a cikin Ramadan. Akwai wanda za ta iya yin sama da haka. To amma matsalar ku shine kukan ɗauki uzuri da dama ku ɗauka cewa shi yake hana ku haddan Qur'ani ko yawan karatun Alqur'ani. Uzurin da a hakikanin gaskiya ba uzuri ne mai ƙarfi ba. Da yawan ku sukan ce ayyukan gida. To amma kuma sai ka samu cewa ayyukan gidan da suke yi ba su kai su hana su wannan ba. Ko kuma ka ce ba dukan ku ba ne suke ayyukan gida, dan akwai waɗanda suke da masu taya su aiki din. Da yawan ku kuma sai su ce yara. Ni da na imani kan cewa kuna ɗaukan alhakin yara cewa sun hana ku karatu. Su me yasa yaran ba abin da suke hana ku a duniya sai karatu? Kaga akwai ɗaukan alhaki. Sauran abubuwan ku idan za ku yi ba za su hana ku ba. Yayin da za ku yi kallon talabijin ba za su hana ku ba. Yayin da za ku kalli irin Hausa drama ɗin nan ba za su hana ku ba. Yayin da za ku buɗe channel wannan ku kalli wannan, ku buɗe wannan channel ku kalli wannan program a gidan talabijin, radio, wane ne, duk ba za su hana ku ba. Amma da kun ɗauki Alkur'ani sai su hana ku. Ma'ana yara sun zama ifritai kenan, aljanun yara kenan. Su ba abin da za su hana sai karatun Alkur'ani. Kun ga daga nan za ku gane cewa ɗaukar alhakin su kuke ba gaskiya ba ne. Da haka ne duk mai uzurin cewa wai yara za su hana ta karatu, ko ƴaƴanki 10 kuma dukkan su suna rarrafe ba wanda ya fara tashi, ni ban yadda za su hana ki karatu ba. Ballantana babu yadda za a haka ta faru a hankali, ƴaƴa 10 duk kowa na rarrafe ba wanda ya fara tashi, ba zai yiwu ba. Domin duk mai ƴaƴa 10 to biyu ko ukun farko su suke taimaka mata wajen riƙe sauran. Saboda haka ita 'yar gata ce, takan samu kanta ma cikin hutu da yawa. Wani lokacin motsi ta yi ta sha ruwa ba za ta yi motsi ta sha ruwa ba, dan ga ai anan miƙo min kaza nan, miƙo min kaza nan gurin, sai wanda ta ga dama ta kira. Ma'ana sarauniya ce a gidanta a zaune, amma ta ƙi yin karatu da an ce saboda mai sai ta nuna wannan yaran guda 10, yara 10 malam ya zan yi in haddace Qur'ani ko in yi kaza. Kun ga wannan ko shakka babu za ku yi dani kan cewa ɗaukar alhakin yara kuke ba gaskiya ba ne ba. Sannan kukan ba da uzuri na cewa kun girma, saboda haka dai karatu in mutum yana cikin ƙuruciyarsa yana cikin yarinta ya fi kama kansa, amma bayan ya girma ba zai iya ba. Wannan ma ba gaskiya ba ne ba, wannan ma ba gaskiya ba ne ba. Kuma Galibin ku kukan ɗauki girman ne ku ɗora kan girman ku, kukan kalli shekarun da aka yi muku aure ko kuma haihuwar ku nawa. A yadda na fahimce ku shine duk wanda ta haihu uku ko huɗu ko biyar sai ta ce ta girma, ko da ko shekarunta 30 ne ko wani abu makamancin haka. Kawai ta ɗauki girma ta ɗora wa kanta, ita babba ce, tunda babba ce ko ba za ta iya karatu ba. Wannan ma ba gaskiya ba ne ba. Akwai waɗanda ba su fara karatu ba sai suna yin shekara 40 kuma suka zama jigajigan malamai a duniyar musulunci. An san su, irin su Imamul Lukhami a cikin mazhabin Malikiya, bai fara karatu ba sai da ya manyanta. Akwai waɗanda ba su fara karatu ba wani fanni da suka yi fice a cikinsa ba sai bayan sun zama manya, irin su Ali bin Hamza Kisai, bai zama ƙwararre ba a cikin ilimin nahawu sai bayan ya girma, ya je wani wuri yana magana yana dariya, ana masa dariya cewa baya da girama na larabci. Sannan ya tafi je ya koya kuma ya iya, ya zama shi da kansa a tsorati a cikin ilimin nahawu, hukuma mai zaman kanta. Saboda haka babu yanda za a yi mu ɗauka cewa wai yara za su hana karatu, shekaru za su hana karatu, ayyukan gida za su hana karatu. Duk wannan ba dalili ba ne ba. Ya kamata daga yau ku yi istighfari, ku tuba, ku daina kafa hujja da wannan dalilin. Ba daidai ba ne ba, wannan ba dalili ba ne ba. In dai kin tsara lokacin ki zaki iya. Ki duba ki ga awanni nawa suke tafiya a haka ba tare da kin yi komai ba wanda zai amfane ki dan kuma ba aikin gidan kike ba, kuma ba ruwanki da yaran ba. Awa nawa suke tafiya a haka nan biki komai a cikin su ba. Idan kin kalli wannan ne za ki gane irin hasarar da kika tafka dangane da wato ainihin lokuta da suke wucewa a cikin rayuwar. Ina so in ce da mu, mu ribaci wannan wata na Ramadan, mu ribaci waɗannan kwanaki masu albarka, mu ribaci waɗannan darare masu albarka cikin abin da zai amfane mu a duniyar mu da rayuwar mu. Mu sani cewa kwanaki ne da idan sun wuce sun riga sun wuce, ba mu da tabbacin za su sake dawowa a gare mu. In kuma sun dawo, yanzu muna cikin koshin lafiya, ba mu da tabbacin shekara mai zuwa kuma muna da koshin lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce iztanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abu guda biyar kafin biyar. Ababe guda biyar in ka ribace su kafin waɗansu biyar su zo wanda za su hana ka ribace su. Abu na farko, hayataka qabla mauti, kowa ya ribaci rayuwarsa tun kafin mutuwa ta zo masa. A yau mutum yana da rai, a yanzu da safe yana da rai, bai da tabbacin da yamma kuma za a yi sallar magariba da shi. To wannan lokacin da kake cikin yanzu shine naka. Na gaba gaibu ne, baka da tabbacin za ka kai ko ba za ka kai ba. Da haka ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Abu na biyu, ka ribaci wadata kafin talauci. Idan mutum yana da wadata sai ya amfani da wadatarsa wajen ayyuka na alkhairi tun kafin lokacin da talauci zai kwankwasa masa ƙofa. Abu na uku, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Lafiya da mutum ke da ita, mutum ya yi amfani da ita, ba ya da tabbacin gobe da jibi in yana nan lafiya ko da yana da rai din. Sannan abu na huɗu, ka ribaci kuruciya tun kafin tsufa ya zo maka. Lokacin da kuke cikin kwanaki na kuruciya, ana ƙirga kuruciya tun daga shekara 7, lokacin dan adam ya samu tamyizi kenan, bambance abubuwa, har zuwa shekaru 40, har 42 da 3 da 4 da 5, duk kuruciya ce. Kada wanda yake da shekara 40 ko yar shekara 40 ta ɗauka ta tsufa. Annabawa sai da sai kai shekara 40 ma aka yi musu wahayi, dan a lokacin mutum ya zama mai hankali cikakke. Kafin wannan akwai kuruciya da shi, da ya kai shekaru 40 ya zama mai hankali cikakke, falan ma balaga ashuddahu wastawa kenan. Dan haka sai mutum ya ribaci waɗannan kwanaki tun kafin tsufa ya zo. Sannan abu na biyar, maza Allah ce ka ribaci lokaci da kake da shi tun kafin matsatsin lokaci ya zo maka. Yau kina da lokaci, gobe baki da shi. Yanzu baki riga kika haihu ba, kina da lokaci nake komai. Baki riga kika yi aure ko aka miki aure ba, kina da lokacin da zaki yi komai. Idan kin yi aure sai lokacin ya dan samu matsatsi, ko yaya sai ya dan ragu, ko minti 5 ne sai sun ragu a kowane yini. Sannan kuma kina ƙara haihuwa yana dan ƙara samun raguwa. Sannan kuma kila kuma ba ma ko ke ki haihu ba, ko da mutuwa aka yi miki, mahaifi ya mutu ko mahaifa su mutu, ga kannanki kanana a gida kuma ke ce babba, wannan kanshi dai yana ƙara cinyewa mutum lokaci. Ko kuma kishiyarki, matar mijinki ta rasu, a bar yara, yara su karu da naki, shi kanshi yana ƙara ciwo mutum lokaci. Da dai matsaloli da dama a cikin rayuwa wanda ke sa mutum ya samu matsatsin lokaci. To tun mutum yana da yalwar lokaci sai ya amfani da shi kafin lokacin da matsatsin lokaci zai zo masa.
Domin idan lokacin da matsatsin lokaci ya zo masa, zai ji takaici, ya ji haushi, ya rasa yadda zai yi a cikin rayuwa dan bai rubuci da wannan lokutan ba. Har yanzu ina tuna waɗansu kwanaki da na yi hasara su a cikin rayuwata, shekaru 3 da na yi hasara su bana kowace makaranta, kuma lokacin na haddace Qur'ani, kuma lokacin zan iya kowane karatu. Shekaru 3 kawai na yi tawaye na bar makaranta, bana aiki, bana makaranta, haka kawai zaman banza, zaman kashe wando, zama na rashin manufa. Har yanzu idan na tuna waɗannan shekaru 3 ina cizon ɗan yatsa cewa da na yi wani abu a cikinsu wanda zai amfane ni, da na ɗara matsayin da nake ciki a halin yanzu. Har yanzu kuma nakan tuna waɗansu watanni, su kuma guda 2 ne ko 3, da su ma na yi hasarar su bayan da girma na da hankali na, har ma ina karatu a jami'a, amma suka wuce ni ban yi komai ba, su ma ina jin takaicin su. Kamar yadda har yanzu ina tuna waɗansu wata 3 da nake ƙirga su a matsayin wata 3 da suka fi kowanne albarka a cikin rayuwata, shi ne da na yi amfani da su don lokacin da aka yi yaƙin tekun Fasha na biyu, lokacin da Amerika ke yakar Saddam Hussein 1991 ne, an dakatar da karatu a jami'ar mu tsawon wata 3 saboda kusancin mu da inda ake rikici ko kuma iyaka da Saudiya take da ita da ƙasar Iraki. A wannan watanni 3 na yi amfani da su a cikin rayuwata sama da dukkan waɗansu wata 3 da na taɓa amfani da su bayan na riga na yi hankali. Saboda haka sai nake jin abubuwan da na karanta cikin wannan wata 3 har yanzu da wuya in yi magana, in yi sati guda ina magana ba tare da na ɗauko wani abin da a wannan watanni 3 na karance shi ba. To haka rayuwa take, sai mutum ya ribatin lokacin su tun kafin wuri ya kure masa. Wannan shine abin da zan tunatar da mu. Kamar yadda na faɗa, idan an samu kasawa a cikin wannan laccatawa, zunubin ba na ba ne, idan an samu ladan za mu raba tare, amma in an samu zunubin to ba ni ba ne ba. Ina jin malam wanda Mustapha ko da ke kamar yadda na faɗa bai sanar da ni da wuri ba sai a kurarren lokaci. Kawai abin da ya amfani da shi, amfani na kasancewarsa tsohon aboki, zai iya tilasta ni in yi abu ko da ban yi niyya ba, kamar yadda ni ma wata rana in tilasta shi ya yi ko da ban yi niyya ba. Fata na Ubangiji subhanahu wataala ya amfana da mu da abin da muka ji, ya sanya mana albarka, ya sanya muku albarka, ya sanya wa ƴaƴanku albarka. Ubangiji ta'ala ya ba ku zuciyar da za ku haddace Qur'ani. Allah sa ku ji haushi ku haddace Qur'ani. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ba ni mantawa akwai wata shekara da muka je Nijar, shekaru wasu tara da suka wuce. Malam kafin ya fito a masauki yana cewa shi bai san me zai faɗa ba. Da ya fita dukkan kuma sai ya manta da mu me ya kamata mu faɗa. Tambayoyi suna da yawa, sai dai za mu takaita kuma duk suna da amfani, amma wasu ɗin kamar neman shawara ne da sauransu. A wata tana tambayan cewa malam an ce azumin tsofi ba shi da asali, shin gaskiya ce wannan magana?
Eh, gaskiya ce. Azumin da ake kira azumin tsofaffi ko azumin watan Rajab baya da asali. Duk abin da ake faɗa na hadisai da suke nuna falalar keɓance watan Rajab da yin azumi, hadisai ne marasa asali, hadisai ne da'ifai, galibin su ma na ƙarya. Watan Rajab yana cikin watannin da ake kira al-ashhurul hurum, watanni masu alfarma. Su huɗu ne: akwai Zulqa'ida, akwai Zulhijja, akwai Al-Muharram. Zulqa'ida watan 11, Zulhijja watan 12, Al-Muharram watan farko. Kaga guda uku nan suna bin juna. Rajab shi kuma a ware shine watan bakwai. Falalarsu shine suna cikin watanni waɗanda ake kira watanni masu alfarma, wanda Allah ce fala tuzlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikeena kafatan kama yuqatilunakum kafa. Amma wannan bai nuna a keɓance su da wata ibada ba, sai abin da nasi ya nuna. Nasi ya nuna ana yin aikin haji a cikin Zulqa'ida da Zulhijja, shikenan kaga wannan za a yi aikin haji a cikin waɗannan watannin. Nasi ya nuna a cikin Al-Muharram ana yin azumi na 9 da 10 ga wata na Tasu'a da Ashura, shikenan sai a yi. Amma babu wani nasi da ya keɓance Rajab shi kadai da cewa mutum ya yi azumi a cikinsa. Amma ya halatta mutum ya yi azumi irin wanda yake na nafila a sauran watanni, kamar azumin Litinin da Alhamis, wannan ana yi cikin Rajab da watan da ba Rajab ba. Kamar azumi guda 3 a kowane wata, wannan ana yi a cikin Rajab da watan da ba Rajab ba. Kamar azumi irin na Annabi Dawud, wanda manzo Allah ya ce ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Irin azumin da Allah ya fi ƙauna shine azumin Annabi Dawud, yakan yi azumi yau, gobe ya huta, jibi ya ɗauka, gashi ya huta. Irin wannan mutum zai iya yi ko cikin watan Rajab ko cikin watan da ba Rajab ba.
Saboda haka a hakikanin gaskiya watan Rajab ba a keɓance shi da wata ibada ba, ko sallah ko azumi. Abinda ake yi a sauran watanni na nafilfili ko na azumi shine ake a cikin watan Rajab ba tare da bambanci ba. Dukkan wanda ya bambance shi da sauran watanni to ya kirkiro ƙarya kenan, ya jingina wa Allah ko manzansa, sai mutum ya yi istighfari.
Kafin tambaya da za mu karanta, da Allah idan za a rubuta tambaya kada a rubuta bismillah Rahman rahim akai, domin bayan an gama ansa tambayoyin nan za mu je mu zubar da takardun ne, amma akwai bismillah kuma akwai hatsarin haka. Wannan mai tambaya tana tambaya ne game da ta ji a wa'azinka na maza cewa ka ce haramun ne a ziyarci wanda yake kafiri. To ita iyayenta kafirai ne, amma ita ta musulunta tana auren musulmi, kar ta je ziyartar su kenan?
A ina jin kin fahimta ba daidai ba ne, ko kin fahimci kuskure, ba na jin na faɗi wannan magana. Na buga misali ne akan cewa ga Asma'u bintu Abi Bakar, mahaifiyarta ta kawo mata ziyara tun daga Makka har Madina, amma bata karɓi bakuncinta ba har sai da ta nemi izinin manzon Allah. Ta ce mahaifiyarta ta zo, shin na karɓi bakuncinta? Manzon Allah ce sili ummaki, ki ziyarce ta, ki sadar da zumuncinta, sannan ta karɓe ta. Abinda na faɗa kenan. In ko kin fahimci cewa na ce kar a je ziyarar su, to kin fahimci kuskure, ni ban faɗa haka ba. Abin da yake daidai shine mahaifanki ko da Kirista ne ko da Yahudawa ne, ya halatta ki kai musu ziyara har garin da suke, ya halatta ki girmama su girmamawa irin wanda musulunci ya tsara. Abin da ba za ki ba ne shine ba za ki musu da'a ba ko biyayya cikin abin da yake saban Allah. Duk abin da yake saban Allah haramun ne kice za ki bi su akai, amma kyautatawa da ihsani da kyauta da menene wannan duk za ki iya musu.
Wannan kuma tana tambayan ya halatta wadda bata iya haddace Qur'ani ba ta riƙe Qur'ani tana kiyamul laili da shi?
Ya halatta. Tun daga shi mun karanta cewa ɗaya daga cikin bayin Ummu na Aisha ta sa shi yana mata limancin kiyamul lail kuma da Qur'anin sa a hannu sun da bai haddace ba. Hadisin kuma Imam Malik ya rawaito shi cikin Muwatta asar din.
Wannan tana tambayan malam kamar shawara take nema, ta ce ita ta samu mijin aure amma iyayenta suka ce mijin bai yi boko ba, saboda haka ba za su aurar da ita ga wannan mijin ba. Sai ita ma ta je ta ci gaba da karatu amma kuma da auren a zuciyarta. Shin malam ya baiwa iyayenta shawara ko kuma ita din ya bata shawara me ya kamata ta yi?
Tunda har kike wannan tambayar ya nuna kina son shi kenan. Da ba ki son shi da tuni wannan magana ta an kai ta makabartar tarihi an binne. Ko ba haka ba? Abinda kowa zai iya fahimta a ƙarƙashin wannan tambayar kenan shine abin da ni na fahimta a halin yanzu. A nan gurin shawarar da za a baiwa iyayenta shine matuƙar wannan mutum a duba a ga salihin bawa ne ko ba salihi ba ne, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. In ya tabbata mutumin kirki salih yana da aikin yi, ba zaman kashe wando yake ba, to mafi kyau mafi dacewa tunda tana son shi sai da ta aure shi, dan aure ana gina shi ne kan soyayya, ba a gina shi kan kiyayya. Shi yasa ba wanda zai iya zabawa wani aure. Mutum ba zai iya zabawa wani ba cewa ga matar da zaka aura, dan kowa ɗanɗanansa daban game da matar da yake so ya aura. Haka ba za a iya zabawa bace mijin da za ta aura ba, dan ita ma tunaninta daban game da irin wanda take so ya zama mijinta. Kila su iyayen suna ganin tunda bai boko ba, bai waye ba, ba gidaje ne, ita kuma tana son shi da gidadancin sa. Haka akwai abin da ta kalla wanda su ba su kalla ba, kuma ba su ne za su zauna da shi ba, ita ce za ta zauna da shi. Da haka shawarar da muke baiwa iyayen shine su kalli wannan mutum yana da aikin yi, yana da sana'a, mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba ne ba, shikenan su yi haƙuri su ɗaura musu auren su. Ubangiji subhanahu wataala sai ya sanya albarka a cikin auren. Ba lalle ba ne ba sai ya kasance matakin ilimi na mace ko namiji sun zama ɗaya. Akwai lokacin da namiji zai fi mace, akwai lokacin da mace za ta fi namiji, akwai lokacin da za ta zama ɗaya. Ba lalle ba ne ba sai mutum ya zama to yayi boko sannan ya zama mutumin kirki. Zai iya zanto bai boko ba ya zama mutumin kirki, kuma Allah ya bashi wayewa gurgurdan yinsa. Ko boko kan idan yana son ya koya ai zai iya koya, zai iya shiga, ita ma za ta koya masa. To saboda haka dai shawarar da ni da nake bayarwa kenan, ta yi ƙoƙarin ta gamsar da mahaifanta matuƙar tana son shi yadda za su gamsu. Sannan kuma su idan sun ji wannan maganar su kuma su yi ƙoƙarin su gane cewa ribar auren shine a samu suna son juna tsakanin su, kuma ya zanto mijin mutumin kirki ne, ba abu ya fi wannan riba a cikin rayuwar auratayya. Domin musamman in har shi ya yadda yana son ta, domin ni a fahimta ta ba abin da ya fi riba auren ya mace irin ta samu wanda yake son ta, ta gama ribar aure sama da wanda ba son ta yake sosai da sosai ba. Na'am.
Wannan tana tambaya, an ce mace idan tana haila ba kyau ta yanke farcenta, shin haka ne?
A iyakacin sani na ba haka ba ne, za ta iya yanke farce, za ta iya komai.
Wannan kuma ya matsayin ta yi aikin gwamnati, mace musulma?
Wani irin aiki na gwamnati kenan?
Na?
Aiki na ofis kenan?
Eh.
Akwai matsala sosai a cikin harkar aiki na ofis, kamar yadda malamai da dama suke yin bayani ko suka rubuce-rubuce a kai. Daga cikin matsalolin akwai keɓantuwar mace da mazajen da ba nata ba a mafi yawancin lokaci da rana. Daga cikin matsalolin akwai barin ta gida, kila a wannan lokacin kuma yara suna da buƙatar uwa da za ta kula da su, da dai matsaloli da dama, da kuma matsalar cakuduwa wajen aiki din, tunda gwamnatocin mu ba mu da tsarin ware abin da ya shafi mata daban, abin da ya shafi maza daban, da a cakuda ake da juna, kuma akan samu matsaloli masu tarin yawa. Mutum ba zai gane cewa akwai matsala a cikin aiki ba sai in ya samu matan da suke aiki, kuma in za su faɗa musu gaskiya tsakaninsu da Allah, wanda kar su faɗi son zuciyarsu, kar su kalli albashin da suke samu, su faɗi gaskiya tsakaninsu da Allah. Duk wanda ta yi shekara 2 kaɗai tana aiki ko shekara 3, dan Allah ba ta taɓa samun wani namiji abokin aikinta ya latsa ta ba, ya taya ta ba, ya ji farashinta, ba ta taɓa samun haka ba. Wannan magana ce ta gaskiya. Ranar wanka ba a ɓoye cibiya, in ji Bahaushe. Da wuya a samu cewa kin yi aiki tsawon shekara 2 wani namiji bai taɓa miki batun banza ba, ko da da ido ne sai ya miki maganar banza. To wannan namijin kuma galibi wanda zai miki hakan iri biyu ne, ko wanda yake saman shine senior ɗin ki dama a wurin aiki, shi kan ai umarnin ki zai yi. Wani ma zai baki wahala, wani ma idan har biki biya bukatansa ba take zauna ki hira da shi ko abin da ya fi haka muni, zai iya sa a miki transfer, a cire ki daga nan a kai ki wani wuri na daban, ko ki ta ganin wulakanci kala kala a wurin aiki. Mai sauƙi shine wanda yake kan ku ɗaya a wajen aikin, biki fi shi ba bai fi ki ba. Ya so nawa zaka je ma'aikata ka samu mace ma'aikaciya suna cin abinci, amto break, suna cin gyada ita da sauran abokananta wajen aiki. Ta zauna tana cin gyada tare da su, ko suna cin alale tare an fito break. Akwai irin wannan rashin kyautawar da dama da waɗansu mata masu aiki suke. Ban ce duk mace mai aiki haka take ba. Akwai waɗanda suke masu mutunci, masu kare kansu, masu kaza, masu kaza, amma su suka fi zama kaɗan tsakani da Allah. Sannan akwai waɗanda suke lalle ba za su bayar da ƙofar ma da za a yi musu maganar banza ba, to amma kuma su suka fi zama kaɗan, sannan kuma su za su fi kowa shan wahala. Galibin matan da za su samu kansu a aikin da ka iya ce masa larura ne a cikin rayuwa, kullum ni ina ƙirga wannan a matsayin larura, kullum ina ƙirga aikin asibiti a matsayin larura ne na rayuwa. Ta zama nurse ne a asibiti, ta zama likita ce, ta zanto ungozoma ce mai karɓan haihuwa, ta zanto menene, a ko malama ta makaranta tun daga mataki na primary har zuwa makaranta mataki na secondary. Duk wannan ina ƙirga shi a matsayin larura ne na rayuwa, dole ma mu bari mata su yi wannan aikin. Amma aiki na office, aiki na banki, aiki na kamfanonin inshora, aiki na kaza, aiki na kaza, galibi alkhairin da ke cikin sa bai da yawa tsakani da Allah. In dai zan faɗa muku gaskiya ba kwana kwana zan muku ba. Dan bai kamata in faɗa muku abin da za ku ji daɗi ba kuma ya kasance ni ban fita ba a wajen Allah. In na faɗa abin da tsakanina da Ubangiji, ko ƴata ce ko matata ce ko ma wace ce haka zan faɗa mata, to shine nake sa ran nima na kuɓuta a wajen Ubangiji. Amma ina amfani in faɗa muku abin da za ku ce yau wa malam ya iya bayani, ai kaga ba kamar sauran malaman ba. Dan haka wato na faɗa miki son ranki kenan, kuma in je ni kuma can wurin Ubangiji na jira na yau mai kumun nasu da rabbil alamin. Yau me aka yi kenan? Allah ganar da mu. Bari in baku wata hikaya game da aiki din. Ba a daɗe ba, wata mace tana aiki, ta ce takan yi ado ko ta yi kwalliya, ta dai dan samu dan gyalan da yake yi. Shi ba za ka ce hijabi ba, za ka ce kuma a guda ake ba. Asali ma ƙarawa mace kyau zai yi, sai ta ɗan rataya ta. To kullum ta je abokin aikin ta sai rinka zaga ta, kai gaskiya yau dressing ɗinki yayi kyau, gaskiya yau ke yi kyau. Ko da ƙunshi ta yi sai ya ce kai wannan design din gaskiya yana da kyau. Har in ya goge ce ina ma zaki maimaita irin wannan. Ta ce wallahi tun tana jin haushi sai ta ji har so take ya faɗa mata wannan, tunda shi mijinta na gida baya faɗa mata. Sai ta ji tana son ma ta fita inda wannan zai ganta ya ce ta yi kyau idan ta yi ado. Kaga wannan matsala ce. Saboda shi mijinta na gida ba ruwan shi, ta yi ado ba ta yi ado ba, ta sake ƙunshi ba ta sake lalle ba, ta yi wane ne, ta fita da kyau, ta fita ba kyau, babu ruwan shi. Akwai mazan da haka suke. Gaba ɗaya zaki adan Ki karkata dan kwalin, ki yi murmushin, ki yi fari, duk a banza ba ruwan shi da ke, kamar Allah bai ruwan ki ba. A gaskiya akwai wanda suke masu wannan halin gaskiya, kuma wannan rashin kyautawa ne tsakani da Allah. Waɗansu kuma gani suke an daɗe ana tare, yau shekara 7, shekara 10 an haihu, yau da aka haihu ba tare kuka haihu ba ko menene. Akwai wani abu wanda yake kwata-kwata dan adam baya daina shi a cikin rayuwarsa, ko tsoho ko tsohuwa ko yaro ko yarinya ko matsakaici, sunan shi so, kuma yana so ya ji an ce ana son shi. Matar ko shekara ku 100 a duniya tana son ta ji kalmar wata rana ka ce ina son ki, ko da wasa ne ka tuno mata lokacin samartaka, lokacin da kake zuwa gindin itace kuna hira, ma'ana ka yayyafa mata ruwa da zai farfado mata da tsufanta ta dawo yarinya kenan. To amma yawanci mazaje ba sa fahimtar wannan. To kaga wannan hadarin ta samu kanta kenan ciki. Wata kuma take cewa a office din da take ko unit din da take sai aka turo wani mutum wanda yake shugabanta ne, tana aiki ƙarƙashin sa kai tsaye, ita take ansa waya kafin ta ce masa ya ɗauka da sauransu. Ta ce kullum sai ya kira wata daga shi sai ta office ya sa ta wancan aiki, ta dafa masa, ta rinka masa ladabin da ta tabbata mijinta ma ba ta yi wa wannan ladabin, saboda tana jin tsoron karya ba ta mata fayil ɗinta, karya sa a rubuta mata kwayari, karya sa a yi kaza da sauransu. Ta ce tun ta tsani mutumin, amma sai da ya rinka yin abubuwan na yaudaran da ta ji kawai ta fara san shi. Inda Allah ya rufa mata asiri, wannan ya fara faruwa kenan, sai aka ɗauke shi aka yi masa transfer shi din. To akwai illoli irin wannan masu ɗimbin yawa a cikin harkar aiki, wanda in mata masu aiki za su faɗi gaskiya, su yi rubutu ko a ɓoye, su rubuta matsalolin da suka ci karo da su na maza, ko tursasa su, ko ƙoƙarin yaudarar su, ko kaza ko kaza da suka samu kansu a ciki, cikin abin da su da kansu sun san cewa dai ba zikirin Allah ba ne, ba salatin annabi ba ne suka yi, ko shakka babu sabo ne. In za su faɗi gaskiya, irin wannan kissa tana da yawa, za su iya littafi a kai. To wannan shine abin da muke kallo. Allah sa mu gane.
Wannan kuma malam yana tambayan cewa ya ake yin umra a taƙaice, domin shi yana so ya je ya yi umra amma kuma bai san yadda ake yi ba.
Ina jin maganar umara na sha yin ta, ko da a tafsirin bara ma mun yi maganar umara. Ya zan yi in taƙaice cikin minti 5 ko 3? To shi kenan, bari in taƙaice cikin minti 3 zuwa 5. Umara abubuwa ne guda uku. Abu na farko, sanya ihrami a miƙati, wurin da ake cire kayan gida a sanya ihrami, ka kulla niyya ta cewa ka ɗauki umara. Ihramin kuma shine ka sanya zane da zaka ɗaura a kogunka, sai wanda zaka ɗaura akan kafadarka. Zaka tafi kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, har ka shiga Makka, har ka zo Ka'aba. Idan ka zo Ka'aba sai ka yi abu na biyu. Abu na biyu shine tawafi. Zaka zagaye ɗakin Ka'aba so bakwai. Zagaye ukun farko mutum zai rinka yana sassarafa, shi ba gudu ba, shi ba sauri ba. Zagaye hudun farko yana tafiya. Idan ya kammala wannan dawafi sai ya sallah raka'a biyu a bayan wurin da ake kira maqam Ibrahim. In ba ya samu tsayawa a maqam Ibrahim ba, duk inda ya sallah raka'a biyu ta halatta. Daga nan sai abu na uku shine sai ya tafi sai ya je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kan dutsen Safa zai fara hawa, yana karanta inna Safa wal Marwa min sha'airillah, faman hajja aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Idan ya zai fuskanci ɗakin Ka'aba, ya roki Allah, ya yi addu'a, ya roki dukkan alkhairi na duniya da lahira da yake so, ya nemi tsari daga sharri na duniya da lahira da yake neman a tsare shi. Daga nan sai gangara ya tafi kan dutsen Marwa. A hanya ba wani abu da aka kayyade ma cewa shi zaka faɗa. In ka yi karatun Qur'an, ka yi salatin Annabi, in ka yi zikiri, ya halatta. Idan ka je ka hau kan dutsen Marwa, ka sake kallon Ka'aba, ka yi abin da ka yi a nan gurin, sai sake dawowa, kaga ka yi biyu kenan, ka sake zuwa uku kenan, ka dawo huɗu kenan, ka tafi biyar kenan, ka dawo shida kenan, sai ka koma na bakwai kenan. Za ka fara akan dutsen Marwa a Safa, ka kare akan dutsen Marwa. Wannan shine sa'ayi. Da mutum yayi wannan shikenan ya kammala umara. Abin da ya rage shine yayi aski ko sai in namiji ne, in mace ce kuma ta ɗauki ta riƙe wani abu na gashin kanta a kowane ɓangare ta ga dama, gwargwadon kan dan yatsa, sai ta yanke shi haka da almakashi, shikenan ta riga ta kammala umara. Wannan shine aikin umara. Amma in kana son ka san bayani filla filla, daki daki, sai ka nemi tafsirin bara cikin suratul Baqara lokacin da muka karanta wa timul hajj wal umrata lillah, ina jin mun yi bayani akan wannan. Masu dai kasa dai ba za a rasa kasa din da na aikin haji ko umara ba a wajen su, wanda zaka samu cikakken bayani, amma wannan a taƙaice ne.
Wannan kuma tana
Na'am.
Tana tambaya, tana roƙo ne malam ya taya ta da addu'a Allah ya sa 'Ya'yanta su samu hadda Qur'ani. Sannan kuma ban gane ba ko ita din ne take neman Allah ya bata miji salihi ko kuma 'ya'yan ne take nufi, ban gane ba, amma dai akwai neman miji salihi a ciki. Sannan wata tana tambayan malam fasara mafarki, ni kuma ban san malam yana fasara mafarki ba, an ya fara sai in karanta.
A'a, ba na yi, ba na fassarar mafarki. Mai neman addu'a kuma Allah shi biya mana bukatunmu duk gaba ɗaya. Ƴaƴanku kuma ku ne za ku ba su taimako wajen haddan Qur'ani, ko kun sa su makaranta da ake harda, iyaye su za su fi kowa baiwa da dama ya haddace Qur'ani. Ni ban manta ba cewa yayata wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda mu kaɗai muka rage ciki ɗaya a duniya, ita ce ta taimaka min wajen haddan Qur'ani sama da kowa, musamman a karan fari, kuma har yanzu tana nan da ranta. To kun ga ya ma kenan, ballantana kuma uwa. Saboda haka za ku iya taimaka ƴaƴanku wajen ku tsare su. Ban manta ba cewa lokacin da na haddace abin da bai wuce izu 10 ba, kullum da daddare mahaifina baya bari in je yawo ko wurin abokanai na sai na zauna ya kwanta ya kishin gida, yana ya ɗora kansa akan filo, akan matashin kai, sai na karanta wannan izu 10, ko na ki ko na so, komai barcin da nake ji. Gobe ma sai na maimaita su, jibi ma sai na maimaita su. Saboda haka shi iyaye za su fi kowa baiwa mutum taimako. Makaranta za ta taimaka maka ne. Akwai iyayen da suke kuskure, sun ji ana haddan Qur'ani wuri kaza sai su kai, da an yi shekara yaro bai haddace Qur'ani ba sai ce wannan makarantar ba kyau, sai su cire. Yu wace makaranta ce sabuwa kuma? Sai su ga can wurin. Kullum kuna neman fam kuna cikewa. Matsalar a wurin ku take, ba a makaranta ba ne ba. Makaranta malami zai yi, ya riga ya kammala, ya sallami yaro ya tafi gida. Ku za ku tsara wa yaro time table, yaushe zai bita, yaushe zai muzakara, yaushe zai ƙara harda, yaushe zai kwanta barci, yaushe zai tashi. Sai ga iyaye ba ruwansu, yara suna ta wasa a waje har ƙarfe 10, har ƙarfe 11 yaro bai kwanta barci ba. Kun ga kun cuce shi. Ya kamata duk yaro an saba masa barci da wuri, ƙarfe 8, 8:30, yayi latti 9, ta yadda zai tashi da wuri ya karatun Alqur'ani da safe. Da haka ne mutum zai haddace Qur'ani. Ku da makaranta taron dangi kuke da juna, amma ba wai makaranta ce za ta sa yaron ka ya haddace Qur'ani ba. Dama dama idan makaranta boarding ce, to ko shakka babu za a dora mata alhaki na yara su haddace Alqur'ani. Amma matuƙar makaranta ba boarding bace ba, je ka dawo ce, yara makaranta ba ta da wannan nauyin ita za ta sa yara su haddace Alqur'ani. Za ta dora musu karatu, amma iyaye za su sa yara su bita. Wannan shine zance na gaskiya. Na.
Wannan kuma tana tambaya game da ita ce mijinta baya son su haihu. To kuma ba wani rashin lafiya ba, wata dalili ne da shari'a ta yadda. To ya matsayin hakan?
Baya cikin abin da za ta yi masa da'a a kai. Don fada da haihuwa din haka kawai ba tare da wani uzuri na kiwon lafiya ba, sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah ne. Dan yana daga cikin manufar aure shine a haihu. Kuma ni na rasa irin wannan rashin wayewa ta mu. A daidai lokacin da Amerikawa suke jin takaicin kuskuren da suka tafka a baya a tarihi, daidai lokacin da Turai ta yamma irin su Jaman su ina suke jin haushin kuskuren da suka yi a baya a tarihi na ɗaukan tsari na family planning, yanzu suke goyon bayan haihuwa. Idan ma mutum matarsa ta haihu, za a bashi goyon baya da kyauta da gwamnati ke bashi dan zuga mutane su haihu, dan sun gano kuskuren su da suka yi a baya. Wai kuma daidai lokacin ko mu za su kawo mana aqidar mu rushe haihuwa a tsakaninmu. Amerika ta yi bincike ta gano cewa faɗan da zai zo a nan gaba a duniya, nan da shekaru 20 ko 30 mai zuwa, galibin sababin faɗan ruwan sha, ko da ke wannan a Gabas ta Tsakiya ne aka ce ruwan sha shine zai zama sababin bala'i na yaki, saboda yankin Gabas ta Tsakiya ya fi kowanne ƙarancin ruwan sha a duniya. Shi yasa kogin Jordan wato wuri ne da zai haifar da rigima tsakanin Larabawa da Yahudawa a gefe ɗaya, sannan da makeken tekun da ya taho ya biyo ta Taki, ya bi ta Siriya, ya je ina ne, tsakanin Taki da Siriya kuma a gefe ɗaya. Saboda haka rikicin duniya akan ruwa ne, ɗaya kenan. Sannan suka ce wanda zai iya cin nasara a yaƙi a duniya a nan gaba, nan da shekaru 20 mai zuwa, shi ne ƙasar da tafi yawan population a duniya, su ne za su nasara a wajen yaƙi. Domin sun gano cewa ɗan adam shine arziki, ba wani abu ba. Duk yawan komin talaucin da yake damun ku, in kuna da yawa, to wannan yawan zai sa dole ku kirkiro wa kanku hanyar da yaya za ku rayu, ko yaya za a yi sai an rayu. To wannan kuma shi ke buɗe ƙwaƙwalwa ta yi tunani, shi ke kawo technology, shi ke kawo kaza, shi ke kawo kaza. To su sun riga sun gano haka, sun yi ƙididdigar cewa nan da shekara 20 mai zuwa, America yanzu tana matsayin ta huɗu ko ta biyar a duniya ta fuskar yawan jama'a, nan gaba sai ta dawo ta bakwai ko ta takwas ko ta tara. Suna ganin cewa ko shakka babu ba za su kamo China ba. Ga India da bala'in yawanta. Sai suke ganin kuma inda ake ganin yawan su zai ninka, zai ninko ya karu da yawa, su ne yankunan da musulmi suke, Indonesia da Malaysia, idan ka dawo nan Najeriya, kuma idan ka dawo Afirka da Egypt Da kuma Najeriya, musamman kuma Najeriya ake bace. To da haka ƙungiyoyi ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya suka fi yawa a nan cikin Najeriya, wanda suke zuga mutane akan yakar haihuwa, wani lokacin a fili, wani lokacin da dabara, wani lokacin da wayo, wani lokacin da makida, yadda za su yi dai sai sun hana mu haihuwa, dan suna ganin yawan mu ɗin nan yana razana su. Wannan wani abu ne da ya kamata a ce intellectuals mu suna ƙoƙarin rubutu da bayani da gabatar da lakcoci a kai. Amma abin takaici shine dukkan wani mutumin da ya karatu mai zurfi na boko yayi nisa da yawa, ko dai ya zanto cewa yana jin tsoron ya bayyana ababen kar hakan ya zanto barazana gare shi, dan yan leƙen asirin Amerika na iya kashe shi a kowane lokaci, ko kuma wannan ya kawo masa cikas a wajen aikinsa, a daƙile shi, a hana shi ci gaba, ko kuma wanda dama shi ma bai da tarbiyyar addini ne, za a iya siye shi. Gashi a ɗaya daga cikin jami'o'inmu lecturer ne, amma kuma CIA ta siye shi, ta biya, ana biyan shi in dollars secretly, ba wanda ya sani, dan yana tabbatar da abin da suke so ya tabbatar musu a cikin mu, a tsakankanin 'ya'yanmu da matanmu. Wannan shine babban abin da yake fuskantar mu, matsala ce mai girman gaske wanda ba lokacin fitar ta ba ne. Amma abin da nake so in ce da mu, ko shakka babu faɗa da haihuwa ko karuwar jama'a faɗa ne da manufar addinin Musulunci ta yin aure din ma gaba ɗaya. Allah gane da mu.
Tambayar mu, masha Allah, ta kusa da ƙarshe insha Allah. Wata ce take tambaya a madadin ɗalibai mata da suke karatu a Islamiyya. Ta ce mace tana biyan kuɗin makaranta kuma ko wani uzuri na haihuwa ko wani abu ya same ta ta yadda za ta ɗauki lokaci bata zo makaranta ba, alhali ta yi wata 2 ko 3. To sai a ce makaranta in ta zo sai a ce ba a yafe mata kuɗin watannin da suka wuce na bayan nan ba. Ya matsayin wannan? Ita kuma bata zo karatun ba, balle kuma ta biya kuɗin.
Wannan headmaster ne na ɓangaren mata zai ansa wannan fatawar kenan, ba ni ba ne ko? Dai idan na ansa wannan fatawar ai na hada rikici kenan. Amma in dai a ƙashin gaskiya ne, wato ni ina da makaranta da nake gudanarwa, kuma akwai ɓangaren matan aure a ciki. Wato a ƙashin gaskiya duk mai makaranta dole ya tsara cewa zai karɓi kuɗi ne, ko dai kowane zangon karatu, ko kuma shekara-shekara, ko kuma wata-wata. Idan ita zai karɓi kuɗi a kowane shekara, so ɗaya kenan kin biya kuɗin shekara. Kin ga nan idan kika yi fashi biki zo saboda rashin lafiya ko wani abu, bayan da za ki ce makaranta ta miki refunding, a biyar miki da kuɗi. Ba makaranta ce take buɗe aji ki zo ba, ke ce kike zuwa. Wanda take biya haka a kowane term, bayan da za a yi idan an samu kwanakin da biki zo ba a cikin term a ce shikenan sai an mayar miki da kuɗin ki. Amma wadda wata wata take biya, to wannan shine zai zama akwai abu. Ya kamata a ce watan da ta zo ta biya, watan bata zo ba kuma ba za a tambaye ta shi ba. Wannan dai ijtihadi na ne, mai yawa ya zanto daidai ko ya zanto kuskure, amma dai kila wannan shi zai fi an raba tsakiya kenan.
To tambayar mu ta ƙarshe, sai dai ku yi haƙuri, da yawa tambayar suna nan ba mu ansa ba. Tana tambaya akan sallar asham a cikin Ramadan. Ta ce sun ce, kamar ta ji kenan wasu sun ce cewa ba sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ko khulafa'ur rashidin ne suka kafa wannan sallar. Shin ya magana take?
Kaddara ba sunna ce ta manzon Allah ba, khulafa'ur rashidin ba manzon Allah ce ba alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, to sai su ce me kuma nan? Ai idan ma suka yarda da cewa sunna ce ta khulafa'ur rashidin, to sun ɗauki igiya ne sun zargawa kansu, sun baiwa abokin musun sai ya ja su inda ya ga dama. Domin manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar halifofi na masu shirya suwa. To ballantana a aikace manzon Allah ya kiyamul layl kuma tare da jama'a. Daren farko ya kiyamul layl, mutane suka zo suka bi shi. Washe gari ya sake yi, sai adadi ya karu. Washe gari ya karu. A dare na huɗu sai mutane suka cika masallaci, sai manzon Allah ya ki fitowa har sai gaji da zama suka tafi. Washe gari sai ya ce musu abin da yasa ban fito ba, ina jin tsoron kar in fito a wajabta ta, idan an wajabta ta kuma ba za ku iya yi ba. Kaga yayi so ɗaya, yayi so biyu, yayi so, sai kuma wani ce ba sunan sa bace, ko da so ɗaya manzon Allah yayi ya wadatar, ballantana ya maimaita har so uku. Sannan kuma halifofin nasa suka yi, kuma ya ce mu ba halifofin nasa. Wannan duk wanda suke faɗin wannan kawai suna faɗin san ransu ne, ko kuma suna magana da jahilcin, wanda ya kamata mutum kare faɗi son zuciya cikin addini, ko kuma kare ya magana ta jahilci. Ya kamata mutum ya gama bincika mas'ala kafin ya faɗe ta. Allah shiryar da mu, Allah shi ganar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Nasihun Allah ya sa mu yi aiki da su mu amfana. Yanzu mun zo ƙarshen nasihar kenan insha Allah.